Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke gabatar da littafin Tajridut Tauhidil Mufid na al-Imam al-Allama Ahmad bin Ali al-Maqrizi al-Misri al-Shafi'i, wanda wannan shine darasi na bakwai a cikin wannan littafi mai albarka. Kafin mu tafi hutun Ramadan, mun fara makhdudatil kitab a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 18 ga watan Shawwal, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan 4, miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na Abu Ubaida radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 29 za mu tashi a cikin wannan littafi mai albarka, Makhdudatul Kitab. Mun karanta nuska ta farko a wannan ɓangare. Nuskatu biman majmu'un fihi rasa'il lil Maqrizi, an gan shi ko? To shine za mu karasa makhdudatul kitab ɗin, sannan gaba kaɗan za mu shiga cikin wannan littafi kai tsaye da kuma abin da ya kunsa insha Allah. Nuskha biman majmu'un fihi rasail lil Maqrizi, aka ce wannan kwafi ne wanda ya ƙunshi ko damina majmu'un fihi, shine nuskatun damina majmu'un fihi rasail lil Maqrizi. Wannan kwafi ne wanda ya ƙunshi, an tattara a cikin sa rasail na Maqrizi, mahfuzun bil maktabatil ahliya, mahfuzun bil maktabatil ahliya bi Paris, wanda aka kiyaye shi a maktaba ta ahliya, shine library na ahliya a Paris. Rakam 1000, shine namba 1000, shekara kenan, shekara ta 1938. Min hasuratun fi markazil Malik Faisal lil buhusi wa dirasatil islamiyya. Yace a ciki akwai sura wacce take a markaz na al-Malik Faisal lil buhusi wa dirasatil islamiyya. Wal majmu'u yaqa'u fi, aka ce wannan tattarawar ya kasance a cikin a shafi, shine waraka, shafi 266, fi kulli safahatin 25 sataran, a cikin kowane shafi akwai satara, paragraphs kenan, 25. Wa kitabu Tajrid fi hadhihi al-majmu'a yaqa'u fi ko 19 waraka, shine aka ce wannan littafi na Tajrid a cikin majmu' ɗinsa akwai shafi 19 ko na 19 kai, waraka. Sannan akwai 232 zuwa 250.
Sannan sai aka ce wa khattuha nuskhai mu'tat wa tariku nusakhiha yarji'u ila al-qarni thani ashara al-hijri. To sai aka ce abin da yake rubuta wannan littafi, tarihin kofi ɗin da aka yi zai koma zuwa karni na 12 na ma'ana hijiri. Zakara nuskhaha fi akiri ko zikira nasikuha fi akiri ba'd rasail wa minha at-tajrid anna al-mu'allifa qad sahahahu jahada taqa wa mablagal qudrata. Aka ce an ambaci wanda yake nasikuha, wanda ya goge ko yanda ya kwafe din wannan littafi, fi akir ba'd rasail, shine a cikin wani sashi daga cikin rasail din. Wa minha, daga ciki akwai at-tajrid anna al-mu'allifa qad sahahahu jahada taqa, cewa mawallafin yayi masa tashihi, correction kenan, gwargwadon ikonsa, wa mabalaga kudura, da kuma kaiwa matuƙa wajen kudura ɗinsa, a cikin shekara ta 841 hijiri. Wa ala turratiha ba'd at-tamallukat. Aka ce da kuma wani ɓangare abin da yake turratiha shine hashim ɗin, hawashim shine ɓangaren irin rubutun nan da yake na ƙasan littafi. Wa rumizat laha birramz ba, sannan aka yi masa symbol ko aka yi masa alama, symbol ɗin da aka yi masa na da ba'u. Wa hadhihi nuskha kasiratul akhda'i wasaqat. Yace wannan kwafi ɗin yana da yawan kuskure da kuma zillewa. An fahimta? Wannan shine na biyu. A taƙaice dai sai aka ce nuskatun bi khatti Sheikh Sa'ad bin Hamd bin Atik. Akwai kuma kwafi da rubutun da a Sheikh Sa'ad bin Hamd bin Atik yayi, almutawaffa sana, wanda ya rasu a shekara ta 1349 hijiri, rahimahullah. Sai aka ce taqaw hazihi nuska fi a 39 safaha. Aka ce wannan kwafi din ya kai wajen kwafi nawa? 39. Saqafa minha, an fitar da guda uku, shine saqafa minha salasa safahat, an fitar da kwafi ko kuma shafi uku daga ciki. Wa khaddaha nuskhai mu'tad wa yaktalifu adad al-ustur min safahatin ila ukhra. Aka ce ana iya samun abin da yake safara din, bambancin wannan sakara din daga wannan shafi zuwa wani shafi. Ala hawamishiha ba'da at-taswibat, a bisa wannan hawashin din, hashim din. A wani sashen na at-taswibat shine gyararraki da aka yi a cikin wannan littafin. To za mu karanta a taƙaice. Sai aka ce katabtu fi kutibat fi Makkatil Mukarrama ba'da al-isha. An rubuta a Makkatil Mukarrama bayan sallar isha'i, lailata 27, a daren 27 ko min Jimadal Akira, a watan Jimadal Akira, shekara hijira ta 1301, kama ja a fi akiriha, kamar yadda ya zo a ƙarshen ta. Wa qad hasalat alaiha an tariqi Dr. Al-Walid bin Abdurrahman Al Faryan, jazahu Allahu khairan. Yace an samu wannan kwafi din ta hanyar Dr. Al-Walid bin Abdurrahman Al-Faryan, Allah ya saka masa da alkhairi. Zakara annahu wasala alaiha min ihdal maktabat al-khassa. Yace ya ambaci cewa an samu ɗaya daga cikin maktabat wanda suke keɓantattu. Wa qad rumizat laha birramz jim, ya ce an masa alama da alama ta jim. To nuska ta ƙarshe shine nuskatun fi daril kutubi al-misriya, kwafi na darul kutubi al-misriya, kutibat, an rubuta a shekara ta 1278. Nusibat a haɗa, an jingina wannan kuskuren Ibn al-Jauzi ko Wa fil jihati al-yumni athar raduba lakinnaha lam yu'athir ala an-nass. Aka ce ɓangaren abin da yake ɓangare na dama shi ma akwai athar wanda wannan bai yi tasiri ga abin da yake nassin ba. Wa rumizat laha bil mim, shi kuma an masa alama da mim. Walil kitabi nusakhun ukra kathira fi Misr, ya ce littafin yana da wasu kwafi masu yawa a garin Misra, wal Yaman da Yaman, wal Hind da Hind Indiya kenan, wa Amerika da kuma Amerika, wa gairiha. Wa haza yadullu ala shuhratil kitab, ya ce wannan yana nuni akan shaharar littafin, sannan wasi'atin tisharihi da kuma yalwar yaduwarsa, wa tadawulun nasu lahu, da kuma yadda mutane suke kai komo da shi, mudawala ko yana zuwa wajen wannan mutane, wannan suna amfani da shi, wannan suna amfani da shi. Saboda haka shi yasa duk ya ba da wannan doguwar mukaddima. Gaba ta ƙarshe daga ita sai cikin littafi shine sai ya ce min haji fi tahqiqil kitab, tafarki na da nabi a cikin tahqiqin littafi, cikin tabbatar da littafi. Qaddamtu bi muqaddamatin, ya ce na gabatar da muqaddima a cikin littafin. Arraftu fiha bil muallif bi ijazi, ya ce na ba da ta'arifi a cikinta na mu'allafi wanda ya wallafa littafin a taƙaice. Summa tawassa'at fi zikiri, ko kuma summa tawassa'atu fi zikiri masadir tarjamatihi, ya ce sannan sai na yalwata na faɗaɗa a cikin ambatan masdar na tarjaman nasa. Aka ce masdar shine inda ya ciro cikin littafan da ya ɗauko, to ya yalwata wannan. Amma ɓangaren tarihinsa ya baya a taƙaice, sai dai ya faɗaɗa maka masadir ɗin. Na biyu, arrabtu bil kitab, ya ce na ba da ta'arifin littafin bismihi, sunansa, wa mawdu'ihi, da kuma mawdu'in littafin, subject ɗin da ya kunsa ko topic na littafin, abin da yake magana a kai, wa nisbatihi lil mu'allif, da kuma jingina shi ga mawallafin littafin, wa tariki ta'alifihi, da kuma shekara da aka wallafa shi, tarihin lokacin da aka wallafa littafin, wa masadirihi, da kuma masadir ɗin littafin inda aka cicciro. Mun ji a baya irin yadda ya ba da misalai, ya ciro daga littafi kaza da littafi kaza da littafi kaza. Wa sana'il ulama'i alai, da kuma yaban da malamai suka yi a kansa, wa ɗaba'atihi, da kuma kwafi ɗinsa yadda aka buga shi, shine ɗaba'at, matsaba, yadda aka buga littafin, wa nuskhatil khatiyya, da kuma kwafi kwafi na yanda aka yi rubutun littafin. An fahimta? Na farko ke. Na biyu sai ya ce i'tamattu fi ithbatin nafsi ala nuskhati allati rumizat laha birramzi alif, ya ce na dogara a cikin tabbatar da nassin littafin akan kwafi wanda yake an masa alama da alama ta alif. Wazalika li imtiyazi, ko kuma wazalika limtiyazi ha an baqiyatin nusakh, ya ce hakan ya kasance ne saboda in bambance, in tantance akan sauran kwafi kwafi kwafi, bi umurin zakartuha inda ta'arifi bin nusakh, ya ce da wasu al'amura wanda na ambace su a ɓangaren ta'arifi na wannan kwafi kwafi ɗin. Ma islahil akhta'i zahira, ya ce tare da gyara kurakurai wanda suke na zahiri, wal ifadati min baqiyatin nusakh, da kuma fa'idantuwa daga sauran kwafi ɗin. Na huɗu, ja'altu nuskhataini al-ukrayaini, ya ce na sanya wasu kwafi guda biyu na daban, wa masajir al-kitab, da kuma masdar ɗin littafin, kal mukammili li nuskhati alif ko, ya ce kamar wanda aka cika shi da wannan nuska na alif ɗin, inda husuli qusurin fiha, yayin da aka samu takaituwa a ciki, to sai ya sanya sai ya cika shi. To na biyar sai yake cewa asbattu Al-furuq al-muhimma fil hamish, ya ce na tabbatar da abin da yake rabe-rabe muhimmai a cikin hamish ɗin. Wa aghfaltu ma la fa'idata fi zikrihi, ya ce na bar abin da ba shi da fa'ida cikin ambatansa, illa isqalal hawamishi duna jadwa, ya ce face mai cika wannan hamish ɗin ba tare da fa'ida ba, ba tare da amfanuwa ba. Duk abin da ba shi da amfani ya bar shi kawai. Misal iktilafin nusakh fi, kamar misali sabanin da aka samu na kwafi, kamar a ce qala Allah wa qala Allah ta'ala, ko irin wannan, wa alaihi salam wa sallallahu alaihi wa sallam wa nahwi da makamancin su. Na shida, wada'atu anawina ala hawamishil kitab litashilil ifada min alkitabi bi ibrazi mabahithihi. Yace na sanya abin da yake anawin, shine unwan ko topic, ya sanya unwan akan wannan hawamish din, hawamishil kitab, hashiya ta littafin ya sassanya domin sauƙaƙa fa'idantuwa daga shi wannan littafi, bi ibrazi mabahisihi, ta hanyar fito da abin da yake mabahis ɗinsa, abin da ya na bincike a cikin wannan littafi mai albarka. Na bakwai sai ya ce kharrajtul ahadith, na yi takhrijin hadisi, na yi takhrijin hadisai. Menene takhrij? Shine ba da ilimin wanda ya rawaito hadisin, ko an rawaito daga wani, wane ya rawaito hadisi daga wane dan wane zuwa wane dan wane, marwacin hadisin shine Bukhari ko Muslim, ya yi takhrij. To na gaba sai ya ce fa ma kana fi sahihain, abin da ya kasance a cikin sahihain, Bukhari da Muslim kenan, aw ahadihima, ko ɗaya daga cikin su, a ce Bukhari kawai ko Muslim, iktafaitu bil isharati ila zalik, ina isuwa kawai da nuni zuwa hakan, sai in ce cikin Bukhari ko cikin Muslim ko Bukhari da Muslim. Ma lam yakun kazalika, abinda bai kasance kamar haka ba, kuma abinda bai kasance a cikin Bukhari da Muslim ba, kharrajtuhu min masadirhi, to zan fito da shi, zan yi takharijin sa daga masdar ɗinsa, asalinsa. Walam altazim isti'abiha, ya ce to amma ban lizumta wa kaina, ban tilasta wa kaina a ce sai na kawo wannan takarijin cikakke ba, a ce dole ne sai ya cika wannan takarijin yanda yake, an wana, an wana, an wana gaba ɗaya. Summa zakartu ma yadullu ala sihhatihi aw da'afihi, sannan sai in ambaci abin da yake nuni akan ingancinsa ko rauninsa shi wannan hadisin. Wa qad uhila ila maraji'in litawassu'i, ya ce kuma hakika na yi nuni zuwa marji, shine references da zai baka, yayi nuni zuwa reference da zaka je ka duba domin littawassi ko domin yalwatawa da kuma faɗaɗawa wajen bincikenka. Wannan shine a taƙaice muƙaddima duk da muke karantawa a wancan lokaci har zuwa yau. Za mu fara wannan littafi mai albarka. Ya ce bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, rabbil alamin, ubangijin talikai. Alhamdu, abin da yasa aka ce alhamdu, istigraqul lil jins kenan, ma'ana dukkan wani dangin godiya da yabo da kirari ya tabbata ga Allah. Ba a ce hamdulillah ba, sai aka ce alhamdu, ko kamar yadda ya zo a Fatiha, alhamdu lillahi rabbil alamin arrahman rahim. Bawa in ya ce alhamdulillah, sai ya ce hamidani abdi, majjadani abdi. Haka Allah zai ce bawa na ya girmama ni, ya gode min, yayi kaza. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ya ce wali abdi ma sa'ala, bawa na yana da abin da zai roƙa. Haza baini wa baina abdi wali abdi ma sa'ala. Sai ce wannan tsakanina da tsakanin bawa na ne, bawa na yana da duk abin da ya roƙa zan bashi, tunda ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai, ma'ana a gare ka kaɗai muke bauta, kuma a gare ka muke neman taimako, kai kaɗai zan bauta.
To sai ya fara addu'a, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To shi yasa aka ce alhamdulillah, dukkan dangin godiya ta tabbata ga Allah, rabbil alamin, ubangijin talikai. Ma huwal alam ko man humul alam ko alam din gaba ɗaya shine duk wani wanda yake ba Allah ba alam. Wa kullu ma siwa Allah alam. Duk sabanin Allah alam ne, halittu ne gaba ɗaya, mutane, aljanu, dabbobi, sama, ƙasa, wai duk su ne alam. Shi yasa aka ce rabbil alamina, ubangijin talikai, ubangijin halittu gaba ɗaya. Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ga masu tsoron Allah, shine aqiba. Wa sallallahu, Allah kai daɗin tsira, ala nabiyina, abusa annabinmu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khatimin nabiyyin, cikamakin annabawa. Nan as-sala shine salati ya tabbata, tsira kenan ga Allah. Allah da kansa ya fara wa annabinsa salati, aka ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa suna salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi salati a gare shi da nema masa aminci, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da wannan aya ta sauka, sai sahabbai suka zo suka samu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya ma'aikin Allah, qad alimna kaifa nusallim alaik wa kaifa nusalli alayka. Suka ce ya ma'aikin Allah, mun san ya za mu maka sallama musamman a cikin sallah, to ya za mu maka salati? Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya za mu salatin? Koya mana. Duk ƙwarewarsu ta larabci da balaga da ilimi, me yasa sun ƙirƙiri nasu ba? Saboda me? Umarnin Allah ne. Shi kuma addini baya kasancewa sai ya cika abubuwa guda biyu. Na farko ya zamto al-ikhlas, dan Allah zaka yi. Na biyu mutaba'a, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine za a karɓi abin da ka aikata na addini. Duk kyansa aka rasa ɗaya, rushewa zai. Idan kai aiki ba dan Allah ba, ko da ya dace da sunna, rushe shi ne. Idan kai aiki ya dace da sunna amma ba dan Allah ba, ko kayi dan Allah ba akan sunna ba, duk rushewa zai. To shi yasa sai suka ce ya ma'aikin Allah, koya mana, domin salati ai neman kusancin Allah, ibada ce. Ibada kuma ba wani ba iya kirkirar ibada a musulunci, duk ƙwarewarsa, duk kusancinsa da Allah, saboda addini na Allah ne. Kuma wanda aka turo ya koyar da addini shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da bai zo daga bakin manzo Allah ba, da koyarwar manzo Allah, wannan ba addini ba ne. Ko da mutane sun kirkire shi, wannan ba zai zamto addini ba. Saboda haka shi yasa suka ce to koya mana tunda addini ne, domin an ce wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Ba abin da yake kan manzo Allah face isar da sako mabayyani. Sai suka ce ya zami maka salati? Sai ya ce qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To shine wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake yawaita yi wa manzo Allah salati ya kusa da shi a ranar kiyama, zai makwauce shi. Ahlul hadis, malaman hadisi, manzo Allah ya musu addu'a, ya ce naddara Allahu ra'an sami'a makalati. Allah ka ni'imta, ka haska fuskan mutumin da ya ji magana ta. Malaman hadisi kenan da suke karantar da hadisan manzo Allah. Allah ka haska fuskar su, fuskar su za ta yi haske tun a duniya, za ta yi annuri, ballantana a lahira. Suka ji hadisin yanda yake daga wajen manzo Allah, kuma suka isar da shi ga al'umma yanda yake, ba su canja ba. To Allah ka ni'imta fuskar su, Allah ka haska fuskar su. Khatimun nabiyyin, cikamakin annabawa, shine ciko wanda ya cike annabta. Yace wa kullu mana wa kutima biyan nubuwa. Manzo Allah ya ce an cika annabta da zuwa na, domin kafin shi an turo wasu annabawan tun daga annabi Nuhu har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani hadisin ya tabbata cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta, ya ce ya kuke gani? Sai kwatanta musu, ya ce wani gida ne an kera shi, ba abin da ba a sa ba na gida, an gama shi complete gaba ɗaya.
Sai mutane suna wucewa, wannan ya wuce, wannan ya wuce, wannan ya wuce, sai su ce wannan gida lalle yayi kyau, wannan gida ya ƙeru, amma illa guda ɗaya ce, shine wani tubali ko bulo guda ɗaya ne ba a sa shi a gidan ba, an cike shi, shi kaɗai ne da za a sa da gidan ya yi complete. Sai ce to ni ne wannan bulo ɗin, idan aka sa ni shine zan cike annabta gaba ɗaya, zan rufe kuma annabta, babu annabi a bayana. Shi manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, shine cikamakin annabawa, bayan shi ba wani annabi, shine annabin ƙarshe kuma mafi falala, shugaban annabawa gaba ɗaya. Duk wanda zai da'awa annabta bayan manzo Allah to makaryaci ne, ba annabi ba ne. Shi yasa ake kira da mai khatimun nabiyyin. Wa ala alihi, da kuma iyalansa, ahalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga ‘ya'yansa da matansa suna cikin ahalin manzon Allah, suna cikin ahalil baiti. Duk mutum ana cewa ahalinsa matarsa, iyalinsa. Wannan abu ne sananne, ba za a fitar da matan manzo Allah daga cikin iyalansa, suna cikin ahalil baiti. Saboda me? A aya za ka ji an ce wa agraqana ala fir'auna wa antum tanzuruna, muka ma'ana muka dilmiyar da mutanen fir'auna, iyalansa da shi kansa. Sai aka yi amfani da al ɗin fir'auna yana ciki, saboda haka sai aka yi amfani da ahal ɗinsa, domin duk ɗaya ne, duk dangi ne. Idan ka kore ahalul baiti, ma'ana matan manzon Allah daga cikin ahalul baiti, to lalle ba daidai ba ne wannan. Suna cikin ahalul baiti, matansa gaba ɗaya da 'ya'yansa da kuma wannan Ali Yaqub, Ali Al Aqil ko Ali Abbas da kuma Ali Aqil ko suna cikin ahalul baiti, Ali Abbas da kuma ɓangaren Abbas da kuma Aqil ko sai wanne wannan rabe-raben ahalul baiti na manzo sallallahu alaihi wasallam. To shine a nan aka ce wa ala alihi, da iyalansa gaba ɗaya, kaga matan sun shiga kenan, da 'ya'yansa da dukkan ahalinsa, wa sahabihi ajma'in, da kuma sahabbansa baki ɗaya. Kaga nan an ce wa sahabi ajma'ina, domin sahabban manzo Allah suna da yawa, ɗabaka ɗabaka ne, daraja da daraja ne kuma sahabban. Domin an ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika azam darajatan min allazina anfaqu min ba'd wa qatal. Kaga akwai na farko a khulafa'ir rashidin, wanda aka yi kwalifofin nan shiryayyu guda huɗu, sun fi kowanne falala. Sannan asharatul mubashsharuna bil janna suna ciki guda hudun, sannan guda shida ka hada da su. Sannan ashabu bai'atir Ridwan suna ciki, wanda suka yi cafa ƙarƙashin bishiya. Sannan ahli Badar ko wanda suka je yaƙin Badar, aka ce i'malu ma shitum fa inni qad ghafartu lakum. Haka manzo Allah ya ce wa ahli bait, ahli Badar, ku je ku aikata duk abin da kuke so, na gafarta muku. Saboda girman wannan yaki, yana daga cikin farko farkon yaki na musulunci da Allah ya ce wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. Allah ya taimake ku a yaƙin Badar, ba ku da ƙarfi, ba ku da yawa, amma saboda imani sai Allah ya sa suka mi kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Saboda haka shine a nan wa asa wa sahabihi ajma'ina, da sahabbansa gaba ɗaya. Mumini musulmi na ƙwarai baya ware wasu sahabbai ya so wasu ya zaɓi wasu. As-sahaba kulluhum udul, sahabbai baki ɗayansu adalai. Kuma Allah ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansari allazina tabauhu fi sa'atil usra min ba'di ma kada yazigu qulub fariqin minhum thumma taba alaihim liyatubu innahu bihim ra'ufur rahim. Can kuma aka ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su kuma su ma sun yarda da shi. Idan sun yi kuskure, Allah ya ce ya yafe musu, dukkaninsu ‘yan aljanna. Sai dai darajar ta bambanta. Mafi ƙarancin sahabi shine mallakiyan nabiya mu'minan bihi wa mata ala zalik, wanda ya haɗu da annabi ya imani da shi kuma ya mutu akan haka. Shine kaman so ɗaya wanda suka gan shi a hajjatul wada, so ɗaya suka taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tayar wasu daga ciki, to wannan sahabbai ne, saboda sun ga annabi kuma sun yi imani da shi, daga nan ba su sake ganin sa ba. Wannan su ne mafi ƙarancin suhuba.
Mafi ƙarancin mutum ya zamto sahabin Annabi, ya shiga cikin falala, ya shiga cikin girma da manzo Allah ya ce khairul quruni qarni, mafi alkhairin zamani shine zamanin da nake ciki, al'umma sun fi kowanne alkhairi, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum, sannan wanda za su biyo bayan su. To sahabbai ana nufin gaba ɗayan su ana Allah ya yarda da su, sannan kuma Allah ya tsira a gare su, ya gafarta musu. San su imani ne, da kuma ƙin su ko zagin su wannan munafunci ne, baya daga cikin ɗabi'a ta musulunci. Musulunci ya yi hani akan wannan, maza Allah ya yi hani akan wannan, ya ce la tasubbu ashabi, kada ku saki. Huwa allazi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifu. Manzo Allah ya ce wallahi na rantsi da wanda raina yake hannunsa, da a ce ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen dinari a matsayin ya ciyar ya ba da sadaka, a ce ɗaya daga cikin sahabbai ya zo ya ba da kwano ɗaya ko rabi na abinci tsaba, to ba zai kai darajar wancan sahabin ba, saboda mutane ne masu ƙololuwar imani, masu daraja, ba a rarrabe tsakaninsu. Duk sahabbai gaba ɗaya za a so su, ba za a ce an nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd ko kamar da ake wasu ke annabawa. Dole ka so su, ka girmama su, ka mutunta su, ka ambace su da alkhairi. In ba za ka faɗi alkhairi ba, ka yi shiru. In za ka ambace su, ka ambace su da alkhairi, ka nema musu gafara, radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su kuma Allah ya yafe musu. Amma aka ce fi ma shajar bainahum, abin da ya faru a tsakaninsu na saɓani, to Allah ya yafe musu, kuma ka nema musu yarda Allah, ba naka ba komai naka a ciki. To shine yasa ya ce wa sahabihi ajma'in. Wa ba'du, bayan haka, fa haza kitabun jammul fa'ida. Yace fa haza kitabun, wannan littafi ne jammul fawaid, wanda ya tattara fa'idoji, badi'ul fawaidi, mai yawan fa'idoji, mai ma'ana ba zai shine abin da yake mai yalwa, mai yawa, fa'idojin suna da yawa. Sai ya ce yantafi bihi man arada Allah wa daral akhirata. Yace zai amfana da shi wannan littafin dukkan wanda yake nufin Allah, neman yarda Allah ke, da kuma daral akira, ma'ana addaral akira, gidan lahira. Duk wanda yake nufin Allah da aikinsa da kuma neman yarda Allah, to zai amfana da wannan littafin, da kuma ya je ya haɗu da Allah lafiya a lahira. To lalle tabbas in ya karanta wannan littafi zai amfana da shi. Kuma aka ce wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda yake so ya haɗu da Allah haɗuwa lafiya, to sai aka ce falyamal amalan salihan, yayi aiki aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, shirka ke, kada ya shirka da komai, ya haɗa Allah da kowa, kada yayi wannan. To shi yasa ya ce maka man arada Allah wa daral akhirah wa sammaitu, ko kuma sammaitu, na kirawo shi kitabu tajrid at-tauhid al-mufid, na kirawo shi da littafin tajrid at-tauhid al-mufid. Wallahi as'alu al-auna, wallahi as'alu al-auna, ya ce Allah nake roƙonsa taimako, shine al'auna, alal amali bihi, akan yin aiki da shi, bimannihi, da falalarsa. Yayi roƙon cewa ina roƙon Allah maɗaukin sarki taimakonsa akan ayi aiki da shi wannan littafin da falala Allah da baiwarsa. I'lam, ka sani, anna Allah subhanahu, haƙiƙa shi Allah subhanahu wa ta'ala, huwa rabbu kulli shay'in, shine ubangijin komai, wa malikuhu, kuma mamallakinsa, wa ilahuhu, kuma ubangijinsa. A gane? To kaga sai ya kawo maka cewa Allah shine rabbu kulli shay, ubangijin komai, wa malikuhu, kuma mamallakinsa, duk abin da yake cikin duniya, da sammai da ƙasa da halittun da suke tsakaninsu da suke cikinsu, duk mallaka Allah ne, suna ƙarƙashin ikon Allah da mallakarsa da mulkinsa, yana tasarrufinsa yadda ya so. To sai ya ce farrabu, abin da ake nufi da Ubangiji, masdaru rabba ya rubbu rabban, shine masdari na root ɗin wannan kalma ɗin, shine rabba ya rubbu rabban fa huwa rabbun, ko Shine mai ba da tarbiyya, wanda yake kula da abu, sai a ce rabbun. Fa ma'ana qauluhu ta'ala, ma'anar faɗin sa maɗaukin sarki da ya ce rabbil alamin, ubangijin talikai, ana nufin rabbul alamina, ai ana nufin rabbul alamina ko mai kula da alam, halittu gaba ɗaya wanda suke sama da ƙasa, Allah shi yake kula da su. Fa innar rabba subhanahu wata'ala, domin hakika shi Allah subhanahu wata'ala Ubangiji, huwal khaliqu, shine mahalicci. Shi yasa aka yi magana a nan al khaliq. Duk abin da ka gani na halitta, Allah shine khaliqinsa, shi ya halicce shi. Mutane ne, aljanu ne, sama ce, ƙasa ne, ko sammai, ƙasa, ruwa, wata, rana, taurari, duk halittu da kake gani, Allah shine khaliqu, huwal khaliqu, shine mahalicci. Al mujidu li ibadihi, shine mai samar da bayinsa. Al mujid min al adam kenan ko da ba shi, domin an ce a Allah shi ya halicci halittu daga farko, min nutfatin, summa min alaqatin, summa min murgatin mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqiru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litakunu, zuwa ƙarshe. To saboda haka tun daga mani, bayan Annabi Adam da aka ce shine asalin halitta daga turbaya, daga ƙasa Allah ya halicce shi, khalaqatuhu bi yadayya, da hannun Allah Allah ya halicci Annabi Adam da ƙasa. Ƙasan ma sai da aka yi mix, aka ebo fara, aka ebo baka, aka ebo ja, aka ɗebo mai kaushi, aka ɗebo mai laushi, aka ɗebo haka dai, sai aka hahaɗa, aka cakuɗa, ba iya ƙasa ɗaya ba ce. To hikimar da ta sa aka yi haka shine ‘'ya'yan Annabi Adam za ga sun bambanta, akwai farare, akwai baƙaƙe, akwai dogaye, akwai gajeru, ko akwai masu sauƙin hali, akwai masu kaushin hali, akwai masu kaza, ɗabi'a kaza, saboda waccan ƙasar ya danganta da ƙasar da ka biyo. To shi yasa sai aka hahaɗa. To daga nan kuma sai aka sa nasal ɗin ‘'yan adam yana kasancewa ta mani, tunda auratayya ake, tunda Annabi Adam shine farkon halitta, an halicce shi daga ƙasa. To da ya haifi ayan, haifi ayan, sai a ɗauko wancan da wannan, sai a haɗa shi, sai a aure. Daga nan sai duniya ta yaɗu, aka yi ta samun sunfi sunfi na mutane kala kala, har zuwa sai ka ji an ce ‘'ya'yan adam ko ‘'yan adam, mana ‘'ya'yan Annabi Adam, kullukum min adami wa adam min turab, dukkaninku daga Annabi Adam kuke asalinku, Adam kuma daga ƙasa yake, Allah ya halicce shi ne daga ƙasa. Bayan an halicce shi daga ƙasa, sai aka sa shi a aljanna. Daga nan sai aka halicci matarsa Hawa daga ƙashin haƙarƙarinsa aka halicce ta, wacce za ta ɗebe masa kewa a cikin aljanna. To daga nan shedan sai ya ruɗe su kamar yadda aka sani, ya ce hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, shin ba zan maka nuni? Ya zo ya wa qasamahuma inni lakum la minan nasihin, ya zo ya musu rantsuwa, ya ce wallahi nasiha nake muku, da gaske nake, ba cutar da ku zan. Ga wata bishiya can da zan nuna muku wanda za ku samu dawwama a cikin aljanna da mulki madawwami in kun ci ta. Saboda ni'imar da suke ciki sai ya rantse musu, kuma da ya rantse musu da Allah sun ɗauka ba ƙarya yake ba, tunda har ya rantse da Allah. Fa akala minha fa badat lahum sawatuhuma wa dafika yakhsifani alaihima min warqil janna. Saboda haka suna ɗanɗana wannan bishiya suna ci, duk sai tufafin su ya yayi gaba, sai suka dinga neman warak, abinda yake ganyayyaki na aljanna, domin su rufe al'aurarsu a wannan lokaci. To daga nan sai Allah ya kira wa Annabi Adam da ita na Hawwa, alam an hakuma an tilkuma shajara wa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Allah ce ban hana ku cin wannan bishiya din ba, na gaya muku kuma shedan fa maƙiyin ku ne mabayyani. To sai suka ce qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Suka ce ya Allah, ya ubangijin, mun zalunci kanmu. Kaga an yi magana a rabba a nan ko, qala rabbana, ubangijinmu, mun zalunci kanmu, idan baka ji kanmu ba, ma ka ji kanmu ba, kai mana rahama, za mu zamto cikin asararru. To sai aka ce qala bida minha jami'a, Sai ku sauko daga cikin aljanna gaba ɗaya. Walakum fil ardi mustaqar wa mata'un ila hin. Kuna da wani zama da za ku yi a duniya zuwa wani lokaci, sannan za ku koma gidanku na asali. To wanda suka zo duniya daga cikin ƴaƴan annabi Adam, ga asalin gidanku can aljanna. Ko dukkan na Adam shi asalin gidanmu gaba ɗaya shine aljanna. Wanda ya ba Allah, ya bauta wa Allah yanda ya kamata, sai ya koma asalin gidansa. Wanda ya fanɗare kuma sai a canja masa gidan wuta. Saboda haka shine ake magana akan a nan cewa al-khaliqu huwa al-khaliqu, ko Allah shine mahalicci, al-mujidu li ibadihi, wanda yake samar da bayinsa, alqa'imu bi tarbiyatihim, wanda yake tsayuwa da tarbiyyarsu. Aka ce tarbiyya lura da su, mura shine ri'aya, ko yadda shi yake tsayuwa da kula da su. Tunda an ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Ba wata dabba da take a bayan ƙasa face ala Allah rizquha, arzikinta yana wajen Allah. Saboda haka shi yasa aka ce alqa'imu bi tarbiyatihim, ko shine yake tsayuwa da lura da su waɗannan bayan gaba ɗaya, wa islahihim, da kuma gyara su, abin da yake islahin su, abin da zai zama maslaha a gare su, domin kowa da irin maslaharsa. Kamar ɗan adam da Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsiruna, a karan kanku halittar da Allah ya yi muku ba za ku duba ku gani ba, yanda Allah ya yi maka ido ya daidaita shi yanda ya dace, kuma ya dace a nan ɗin, da hanci da baki da kai da ƙafafuwa da ƙirji da waye, ya zamto an daidaita ka, sai ya zamto basharan sauyan, ɗan adam wanda yake daidaitacce. To ka duba wannan wanda Allah ya maka islahi ya dace da abin da yake sulhunka. In kana jin kishirwa zaka sha ruwa, in kana jin yunwa zaka ci abinci. Sannan Allah ya baka abin da yake maslaha, zaka je ka shiga bayan gida kai fitsari ne ko bayan gida da sauransu. Akwai lokacin bacci, akwai lokacin tashi, akwai lokacin neman kuɗi, akwai lokacin kaza. Sannan abinci kaza shine irin naka ɗan adam, dabbobi ga irin nasu. In ka ci wancan zaka iya mutuwa ko kuma ka tsure da guda da sauransu. Irin wannan to shine wa islahihim, da abin da yake sulhun su, abin da zai dace da su. Almutakaffilu bi salahihim, Allah shine wanda ya ɗauki nauyin wannan gyaran halittun nasa, min khaliqin, na daga halittunsu, na daga halitta, kamar yadda na faɗa yanzu, halitta ko dabba an halicce ta, wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma fa min man yamshi ala batni wa min man yamshi ala rijlain wa min man yamshi ala arba. Kaga sai aka ce Allah ya halicci kowace dabba daga ruwa. Akwai dabba mai tafiya kafa biyu, haiwanin nadik, dan adam kenan ko. Sannan akwai wanda yake bayan mai tafiya da ciki, mai jan ciki da sauransu, sai mai tafiya da kafa biyu, sai mai tafiya da kafa huɗu, irin da tumaki da awaki da sauransu. To kaga sai aka ce min khaliqin, na daga wannan halitta din Allah shi ya ɗauki nauyin yi, wa rizqin, da azurtawa, Allah shi yake azurtawa, wa afiyatin, Allah shi yake ba da lafiya, wa islahi dinin, da kuma gyaran addini, gyara addini, wa duniya, da kuma duniya gaba ɗaya. A wannan gaba kaga an ce al-khalq, duk ana magana akan ar-rabbu, Ubangiji mai kula da bayinsa, mai lura da su. Allah shine al-khaliqu, wanda yake halittar bayi, kuma halittar da yake musu yana musu halittar da ta dace da irin yanayinsu kowanne. Ga rizqin, azurtawa, kamar da makaranta wacce aya da zuwa, ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha. Kowace dabba tana da arzikinta. Lokacin da ka zo duniya, hadisin arba'una Nawawi ya tabbatar da cewa abubuwa huɗu yake faruwa a cikin mahaifiya kafin ka faɗo a matsayin ɗan adam a duniya. Za ka rubuta arzikinka bi katibi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqin am sa'id. Za ka rubuta abin da yake arzikinka a rubuce yake tun kan ka zo duniya, sannan da ajalinka da aikinka da kuma ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. Daga nan kowa sai da aka yi wannan ya zo duniya. Arziki aka ce kuma shine duk abin da ya zo na duniya Da za ka same shi a duniya, domin ka zo wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Shine awwala marra, lokacin da aka haife ka ba komai, ka zo da loba ko cibiya sai an yanki, kaya ma babu, sai an wanke ka, sannan za a nemo sutura sai a sa maka. Duk a duniya aka samu wannan. To lokacin da za ka bar duniya nan ma sai an cire wannan abubuwan gaba ɗaya, saboda a duniya ake samun arzikin. Abinci arziki ne, ruwa arziki ne, ilimi arziki ne, ko gida arziki ne, ƴaƴa arziki ne. Duk wani abin da yake na duniya da ake amfanuwa da shi sunansa ar-rizq, arziki. Mutane suna ɗauka iya kuɗi shine arziki. A'a, ba shi kaɗai ne. Gona arziki ce, ƴaƴa ma kansa arziki ne, sannan ilimi shi ma kansa arziki ne, lafiya arziki ce, hankali arziki ne. Ko duk wannan abubuwan su ne arzikin fa. Saboda haka shine min rizqin din wa afiya, da kuma lafiya kanta Allah shi yake ba da ita, shi yake ɗora cuta, shi yake ba da maganin cuta, domin ba wata cuta da za ta sauka face tana da magani. Wa islahi dinin, da kuma gyaran addini. Allah shi yake da abin da yake gyaran addini, abin da zai zo a cikin addini wanda zai zamto maslaha, a ce wannan ku aikata kaza, ku aikata kaza, ku bar kaza. Wannan kuma kamar misali ɓangaren ɗahara, tsarki a fiƙihu, za a ce ga abin da yake za ka yi tsarki, za ka yi alola, ga abin da yake warware alola, ga abin da zai gyara ta, sannan ga abin da yake na shiga musulunci, ga abin da yake warware musulunci, ridda kenan. Aure, ga yanda ake kulla aure, ga yanda ake warware shi, ko ga yanda ake gyara shi in an yi saki mai raji'i kenan, sakin da ake iya komi, saki ɗaya ne ko biyu ne, domin Allah ya ce at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saki guda biyu ne wanda ake iya komi a cikin sa, fa imsakun bi ma'ruf, ko dai ka riƙe matarka da kyautatawa da mutuntawa in ka mai da ita, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma ka sauƙaƙe mata da kyautatawa da ihsani. Idan kana so za ka rabu da matarka, ba sa ka kuntata mata ka ci mutuncinta ba. Wataƙila ka gaji da zama da ita, haka kawai ma ana iya samun wannan, ta fita daga ranka, ba wani laifi ta maka, sai ka zo ka ce mata, to abin da nake so da ke, wannan zama ba zai yi ba, zan iya cutar da ke, zan iya zalunta ki, ga miliyan 2 ko 5, ki je na sallame ki. Kaga awu tasrihin bi ihsan din kenan. A rabu, ki je ki auri wani, saboda kar zalunci ya shiga, kar cuta ta shiga. Duk musulunci shi ya bai wannan magana din, islahi din, gyaran addini. Bangaren abin da yake ibadu kamar sallah, ita ma akwai inda ake shiganta, akwai inda ake fita, akwai abin da yake rushe ta, akwai abin da in an yi kuskure a cikinta ake gyarawa. Ba akwai kabali da ba'adi ba a cikin sallah? To kaga shi ma islahi din, duk musulunci ya zo maka da wannan. Nan ake gaya maka cewa Allah shine fa mai shar'antawa, manzo Allah mai isar da saƙon Allah. Dole a samu Alqur'ani da sunna kenan. Ba a raba abubuwa guda biyu a ce Qur'ani zalla, wannan bata ne, halaka ne. Dole ka nemi taimakon hadisi. Hadisan nan kuma maganar manzo Allah ce, maganar manzo Allah kuma wahayin Allah ne, domin Qur'ani da sunna wahayi ne guda biyu, ba wai ra'ayin maganar manzo Allah bace. Domin ya ce inni utitu alqur'ana wa mislahu ma'ahu. Ku saurara, an bani alqur'ani tare da shi kwatankwacin sa tare da shi, shine sunna. Yanda aka yi wahayin ayoyin Qur'ani, haka aka yi wahayin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wanda yake rushe me hadisai ya rushe addini, ya rushe sunna, domin manzon Allah ba shi ya faɗa ba, isar da saƙo yake. Sannan kuma addini ba zai taɓa a fahimce shi ba, za a taɓa fahimtar sa ba in ba da wannan taimakon sunna ɗin ba. Domin akwai inda aka faɗi ayoyi a dunkule, za a ce ku yi kaza, wa aqimu salata wa atu zakka, ku yi tsai da sallah, ku ba da zakka. Ya ake yin sallah? To an faɗi farillai, ko ina sunnoni, ina mustahabbai, ina makruhat, ina shurut, ina mubtilat? Da Qur'ani an faɗa maka wani bayan farillan sallah da aka faɗa da alwala da sauransu, ko idza qumta ila salati da aka ce, ko bayan an ce idza qumtum ila salati shine niyya, ko idza ɗin nan, idza qumtum ila salati, Idan kuka tashi zuwa sallah, kaga an faɗi niyya kenan. Sai me? Faghsilu wujuhakum, shine wanke fuska ko wanke fuskokin. Kaga shi ma farilla ne wanke fuska ko? Sai me? Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Sai aka ce ku shafi kawunan da kuma kafafuwan ku ko zuwa idan sawu. Akwai wa aidiyakum da aka tsallake, hannaye ko? Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. Sai ku wanke hannaye zuwa gwiwoyi ko? Sai aka ce wamsahu bi ru'usikum din wa arjulakum ila al-ka'bayn. Ku shafi kawunan ku da kuma ku wanke kafafuwan ku. Ana kaddara wa aghsilu aydiyakum ila al-ka'bayn ko ila al-ka'bayn. Kaga ai da shi yasa ya zo da wannan kasra majrur, wa aghsilu aydiyakum ila al-ka'bayn ake kaddara. Ita kafar ba shafa ake ba, wankewa ake. To kaga ba magana sunna, ba mustahabbi ko ba faɗa ba, ba mubtilat, abubuwan da suke lalata sallah, ba shurutus sala. Me sharaɗan sallah? Akwai wajibatus sala, daidai yake da farillai ko? Akwai shurutus sala. Galib a ina sharaɗai suke zuwa na ibada? Kowace ibada akwai sharaɗanta. Azumi akwai sharaɗai, hajji akwai sharaɗai ko zakka akwai sharaɗai. Sharaɗai suna zuwa ne a wajen ibadar kafin a shige ta. Galibi shine yanda sharaɗan abu yake. Kamar sharaɗan sallah akwai al'aqalu, hankali. Mahaukaci ba wajibi ne ya sallah ba ko? Akwai mai tsarki, mace dole ta samu tsarki daga haila da nifasi da sauransu. Sai mai al-islam, musulunci, dole musulmi ya zamto mutum musulmi shi zai yi sallah. Sannan me? Dukulul waqt, shigar lokaci, shi ma sharaɗi ne. Istiqbalul qibla. To ire-iren waɗannan su ne sharaɗi. An fahimta? Shine wa islahi dini, da kuma gyaran addini. Musulunci duk shi ya zo ya maka wannan. Allah shi ya koyar da ta hanyar turo manzansa sallallahu alaihi wasallam wa duniya da kuma duniya kanta, domin an maka bayanin duniya din tun daga mafararta har zuwa ƙarshen ta, ga kuma abin da ya kamata, menene dalilin zuwan ka duniya, me ake so ka aikata a duniya din wanda zaka wani lafiya. Domin duk a cikin ayoyin Qur'ani an maka wannan bayani da hadisai. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, mali wala dunya illa karakibi dhillin istadalla bi shajara. Manzo Allah ya ce me dame ni da duniya? Duniya ba komai take a wajena ba, sai kamar misali wanda yake mahayi ya sauka a gindin wata bishiya, ƙarƙashin wata bishiya ya dan zauna yake shan inuwa, ya dan huta ya tafi. To haka na ɗauki duniya, haka manzo Allah ya ce. Duniya menene a wajena? Duniya ba komai ce a wajena face kamar misalin bako ne ya sauka a wata bishiya karkashinta, ya dan zauna ya huta ko ya sallah ko ya ci abinci, ya hau abun hawansa ya tafi. Haka manzo Allah ya ɗau duniya. Shi yasa an ka duba tarihin rayuwarsa, ba wani abin da yake na hole rayuwa a ciki. In an samu bayarwa ake, ana zama da yunwa, har dutse yake daura a cikinsa guda biyu saboda tsananin yunwa, dan ya dan samu nauyi nauyi a cikin nasa. Sa Aba Hurairah har suma ake saboda yunwa, a faɗa suma, sai iska ta zo da sanyi gari sai ya sa ya farfaɗo. Shi yasa aka ce lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nas ilhafa. Su ne waɗanda suka tsare kawunansu saboda Allah, ashabul ko sifa, ma'ana ashabul sifa, wanda su suna masallaci kamar su Abu Hurairah koyaushe. La yastati'una darban fil ardi, ba sa iya tafiya a bayan ƙasa su je su nemi kuɗi, su yi waye, su yi kaza. To shine ya hasabuhumul jahilu aghniya, wanda bai san halin su, a nan aljahil ba wai jahili ba, a'a, wanda bai san halin su ba zai ɗauka masu kuɗi ne, min ta'affufi, saboda kamewa, ba sa bara, ba sa roƙo, ba sa. Ta'rifuhum bisimahum, kana iya gane su da alamomin su na wannan buƙata din. Kana ganin su za ga cewa suna cikin buƙata, amma la yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane ta hanyar naci, su mai da abin sana'a, su yi ta roƙo, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. To duk musulunci fa yi maka wannan bayanin fa, duniya fa yanda ya kamata ka ɗauke ta, ka zage dantse, ka gyara rayuwarka ta duniya, sannan ka san ma menene asalin zuwan ka duniya.
Dan ka zo ka hole duniya aka kawo ka? Ko kuma wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce aljani da mutum ban halicce shi ba sai dan su bauta mu. Shine asalin halittar dan adam ya zo duniya. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa dan ya jarabce ku, duniya gidan jarabawa ce. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jarabce ku ya ga waye yafi kyawun aiki. Ba a ce akthara amala ba, ba yawan aiki ba, ahsana amala, mafi kyawun aiki. Kuma kyawun aiki yana kasancewa ne ma kana ala sunna wal ikhlas, wanda ya kasance akan sunna da kuma ikhlasi, shine ahsana amala, aiki mai kyau. Ko a ga waye yafi aiki mai kyau, kai dan Allah, sannan ka dace da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ahsana amala. Lokaci ya riga ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi akan wal ilahu. Ko mun ji ar-rabbu, ma'anar rabbu shine muke ta wannan bayani, ar-rabbu, ar-rabbu, ar-rabbu. To idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ji al-ilahu, man huwa al-ilahu, wane ne al-ilah? Insha Allah abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mu ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna ko kuma su. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyauta imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zama to aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da talauci da abubuwan ki, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi insha Allah za a zuwa samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.